Gaskiya matakin nasara.
Ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun sahihan labarai.
Labari yanzu-yanzu da ɗumi-ɗuminsa, sojojin ƙasar Najeriya sun saki wani ɗan ƙaramin bidiyo wanda yake nuni akan ga su sun je bodar ƙasar Nijar sun tare, inda suke cewa umarni kawai suke jira ga ƙungiyar ECOWAS domin ganin sun farmaki sojojin Nijar kuma sun cinye su da yaƙi. Ƙarshe dai a mayarwa da shugaba Muhammad Bazoum mulkinsa. Masauraro, sojojin ƙasar Najeriya sun je bodar ƙasar Nijar sun tare. Wannan rahoto dai ya fara bayyana a kafafen sada zumunta, inda jama'a da dama suka yi ca akan wannan al'amari. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, shugaban ƙasar Najeriya sannan kuma jagoran ƙungiyar ECOWAS, wato Mr. Bola Ahmed Tinubu, har yanzu dai ya ƙi bawa sojoji umarni akan su farmaki sojojin Nijar ɗin, inda mutane suke cewa ko ta iya yiwuwa da akwai wani abin da ya hango, ko kuma dai baya so ya bada umarnin ne, Allahu ya alam. Masauraro, ku kasance da mu har ƙarshen wannan bidiyo domin jin cikakken wannan rahoto kuma ku ji kanin labaran da muke ɗauke da shi. To masu sauraro, ga dai cikakken rahoton kamar yadda muka ɗauko muku. Jagoran ƙungiyar ECOWAS Mr. Bola Ahmed Tinubu ya ce wa sojojin da ya tura bodar Nijar, inda yake ce musu su jira ai saura kwana 4 ya rage, nan da kwana 4 kawai zai ba su umarni domin ganin sun farmaki sojojin Nijar kuma sun cinye su da yaƙi. Inda wannan zance ya je wajen shugaban sojojin, wato General Technical. Shugaban sojojin Nijar ɗin ya ce kamar yadda sojojin Najeriya suka ce sun shirya tsaf wajen ganin sun yaƙe su, haka su ma suka shirya tsaf haɗe da ƙasashen da suka ce za su taimake su, kamar irin su Mali, su Burkina Faso da Maguniya. Sun yi alkawari inda suke cewa ya zama dole su taimaki ƙasar Nijar, domin kuwa mulkin soja ya zama dole a ci gaba da yin sa a ƙasar Nijar. Masu sauraro, wannan shine kaɗan daga cikin rahoton da muke ɗauke da shi. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kada ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowarka ta farko wannan channel ɗin, da ka daure ka yi mana alamar subscribe, sannan ka yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Sai mun ƙara saduwa a wani sabon shirin idan mai duka ya kai mu.